Lafiya.
63 da ƙasar Nijar ta samu 'yancin kanta daga Turawan mulkin mallaka. Ta ce shugaba Brigadier General Abdulrahman Tchiani, bayan taya al'ummar ƙasar Nijar murna ta wannan rana ta 3 ga watan Ut 2023, ya taɓo maganar dalilan juyin mulkin da ya yi wa shugaba Bazoum. A cikin dalilan juyin mulkin, ya ce tsohon mulkin ya yi sakaci kan tattalin tsaron ƙasa da al'ummarta. Ya ce ga sha'anin mugun jagorancin ƙasa, ga taɓarɓarewar tattalin arzikin ƙasa. Brigadier General Abdulrahman Tchiani ya ce sai gashi ɗan lokaci kalilan bayan juyin mulkin, waɗansu ƙasashe mambobin ƙungiyar sai dai yawo da UEMOA sun ƙaƙaba waɗansu miyagun manufofi kan ƙasar Nijar da nuna ƙiyayya ga ita wannan hukuma ta CNSP wadda shi Brigadier General Abdulrahman Tchiani yake jagoranta. Ya ce hukumar CNSP wadda take ta samun ƙarin goyon bayan al'ummar wannan ƙasa. Brigadier Tchiani ya ce to da farko dai su waɗannan shugabannin ƙasashen mambobin ƙungiyar sai dai yawon da UEMOA sun yi tsammanin cewa ita hukumar ta CNSP ba za ta samun goyon bayan al'ummar wannan ƙasa ba, kuma ya ce sun yi tsammanin za a samun ɓaraka tsakanin sojojin ita wannan hukuma ta CNSP. Ya ce sai gashi hakan bata samu ba. Ya ce maimakon hakan ma al'ummar ƙasar Nijar da mata waɗansu ƙasashe makwabtan Nijar sai ta ƙara ba da nasu haɗin kai suke ta yi ga ita wannan hukumar sojojin ta CNSP. General Tchiani ya ce to don haka duk wata takura ko barazanar neman haddasa tarnaki a cikin wannan ƙasar daga ita wannan ƙungiya ta sai dai yawo ba za ta hana su ci gaba da tafiyar da harkokin jagorancin wannan ƙasa ba. A ƙarshen jawabin, Brigadier General Tchiani ya aika saƙon godiya da jinjina ga ƙasashe makwabtan Nijar waɗanda suka nuna goyon baya ga wannan hukumar sojojin CNSP, yayin da a wannan lokaci sassa daban-daban na al'umma 'yan Nijar da na waje sai ta kiran taron manema labarai suke ta yi da ma gabatar da tarurrukan gangami da jerin gwano a cikin sassa daban-daban na wannan ƙasar domin nuna goyon bayan su ga ita wannan hukuma ta CNSP, inda a wannan mako haɗakar al'umma ta ƙasashen Afirka mambobin sai dai yawo mazauna Nijar a birnin Yamai sun fitar da wata sanarwa ta yin fatan samun ƙarin kwanciyar hankali a cikin wannan ƙasa ta Nijar. Ita ma a nata ɓangare ƙungiyar ɗaliban makaranta Iyonun ta yi kiran taron manema labarai inda ita ma ta bayyana nata ra'ayi kan wannan halin da ake ciki. A cikin sanarwar, ɗaliban makarantar jami'ar Yamai sun yi fatan samun ƙarin haɗin kan al'ummar wannan ƙasa ta Nijar, sannan suka yi tur da Allah wadda a duk wata manufa ko ma daga ina take wadda za ta kawo wa ƙasar Nijar cikas. Haka zalika ƙungiyar addinin musulunci ta ƙasa ita ma ta yi wannan kira. Sannan ga wannan jerin gwano da taron gangami na ƙungiyar farar hula M Sasando wadda ta nuna goyon bayan ga waɗannan sojoji. Ga wannan sanarwa ta haɗin kan waɗansu ƙungiyoyin ma'aikatan ƙwadago da 'yan kasuwa waɗanda su ma suka nuna damuwarsu akan wannan hali da ake ciki, musamman ma damuwa kan shirin matakin amfani da ƙarfin soji wanda ƙungiyar sai dai yawan ta ƙudiri aniyar gabatarwa kan ƙasar Nijar. Gaba ɗayansu waɗannan ƙungiyoyin sun nuna ƙiyayya da damuwa duk wata irin manufa ta yin amfani da ƙarfin soji a kan ƙasar Nijar. Jaridar Le Sahel Dimanche ta ce a wannan lokacin wata tawagar manzannin sai dai yawo masu shiga tsakani kan halin da ake ciki a ƙasar Nijar ta iso a birnin Yamai a wannan mako, wadda ke da jagorancin tsohon shugaban ƙasar Najeriya General Abdulsalami Abubakar da mai martaba Sarki Muhammadu Sa'idu Abubakar na Sokoto da Omar Aliyu Turai, shugaban kwamitin sai dai yawo. Jaridar ta ce a hilin tashi da sabkar jiragen sama na jihar Hamanin birnin Yamai ne Brigadier General Salau Barmo, mamba a hukumar CNSP, ya tarbi wannan tawaga wadda ta zo ƙasar Nijar domin shiga tsakani akan halin kikikaka da ake ciki a nan gida Nijar. Jarida ta ce a cikin wani ɗakin shawara ne ɓangarorin guda biyu na sojojin da wannan tawagar mai shiga tsakanin suka keɓe suka soma tattaunawa da juna, wato bayan saukar tawaga daga cikin jirgi har zuwa tsakiyar dare, wanda ta ce a wannan lokacin a ranar Laraba 2 ga watan Ut wannan da muke cikinsa, wata tawagar manyan sojojin na hukumar CNSP a jagorancin General Salihu Modi ta je ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso domin ƙarfafa hulɗar aikin soji tsakanin ƙasar Nijar, Mali da Burkina Faso. Jarida ta ce daman dai ƙasar Mali, Burkina Faso da Guinea sun riga sun nuna goyon bayan su ga ita wannan hukumar soji ta CNSP, kuma suka yi tar da Allah wadda akan duk waɗansu matakai na takurawa ƙasar Nijar waɗanda sai dai yawo ta ɗauka. Waɗannan ƙasashen suka ce da zaran sai dai yawo ta taɓa Nijar to tamkar su ne ta taɓa, don haka suka ce ba za su Shiru ba su ƙyale. Sannan ta ce a share guda, shugaban majalisar ceton ƙasa Brigadier General Abdulrahman Tchiani ya yi ta ganawa da sassa daban-daban na wannan ƙasa, kama daga sarakunan gargajiya, shugabannin ƙungiyoyin addinin musulunci, shugabannin ƙungiyoyin 'yan kasuwa da shugabannin ƙungiyoyin hararen hula. Jaridar Le Sahel Dimanche ta bugo sanarwar da ƙungiyar CNCTN, majalisar shawara, wato majalisar sarakunan gargajiya ta Nijar, wadda Honorable sarkin garin Janju Muhammad Bashir Haruna Hambali ke jagoranta, da ta bayyana sanarwa akan sha'anin juyin mulkin da ya wakana na ranar 26 ga watan Juli da ya shuɗe. Jaridar ta Le Sahel Dimanche ta ce bayan dogon nazari da zurfin tunani, majalisar shawarar sarakunan gargajiyar a jagorancin sarkin Janju Bashir Haruna Hambali ta yi na'am da wannan anniya da hukumar ceton ƙasa CNSP ta yi, wadda shugaba Brigadier General Abdulrahman Tchiani ke jagoranta, wato domin ƙara ƙarfafa yanayin zaman lafiya da tabbatar wa al'ummar ƙasar Nijar wadataccen yanayin tsaro a cikin dukkanin faɗin wannan ƙasa. Jarida ta ce majalisar sarakunan gargajiya ta ƙasar Nijar ta yi kira ga hukumar ceton ƙasa CNSP da ta kama wa sarakunan gargajiya, ta kuma ƙara kawo hanyoyin samun tabbataccen ƙarfin yanayin samun ci gaban wannan ƙasa da al'ummar ta don kariyar mutunci da samun walwala mai ɗorewa ta al'ummar ƙasar Nijar. Ta ce ƙungiyar ta CNCTN, wato ta sarakunan gargajiyar, ta kuma yi kira ga al'ummar ƙasar Nijar da ta kwantar da hankalinta a cikin haɗin kai da aminci ta yadda za a samun kwanciyar hankali a cikin wannan ƙasa. Sannan kuma ƙungiyar ta yi kira ga al'ummar wannan ƙasa baki ɗaya da ta guji duk wata anniya da manufar neman kawo cikas ko neman tada zaune tsaye a cikin ƙasa. Jaridar ta ce majalisar sarakunan gargajiyar mai jagora sarkin garin Jinju Honorable Bashir Haruna Hambali ta sa ƙafa kuma ta shure, sannan ta yi tir da Allah wadda akan dukkanin irin tarin matakan da ƙungiyar UEMOA da sai dai yawo suka ƙaƙaba wa ƙasar Nijar a kwanan nan. Sannan majalisar sarakunan gargajiyar ta jagora Bashir Haruna Hambali ta kuma yi tir da Allah wadda akan wannan barazana ta shirin amfani da ƙarfin soji akan ƙasar Nijar da sunan sai dai yawo. Sarakunan gargajiya suka ce irin hakan kan iya haddasa tashin hankali a cikin wannan ƙasa, don haka suka ce sun yi tir da Allah wadda akan wannan muguwar anniya ta ƙungiyar sai dai yawo ga ƙasar Nijar. Jarida ta ce to don haka ga dai irin wannan tarin barazana da takunkuman da ƙungiyar sai dai yawo da UEMOA suka kwaɓa wa ƙasar Nijar, to kaga kenan wannan ya zame wa al'ummar ƙasar Nijar darasi. To don haka ne majalisar sarakunan gargajiyar mai jagora Bashir Haruna Hambali ta yi kira da kwakwalan murya zuwa ga al'ummar ƙasar Nijar, wato da ta mai da hankulanta ga gabatar da ayyukan noma da na kiwo. Tawi ƙungiyar ta ce to wannan fa lokaci ne ya zama mana darasi 'yan Nijar a kama ayyukan noma da kyau, a rungume su, a mai da hankula sosai akan ayyukan noman nan da na kiwo a cikin wannan ƙasa. Lokaci yayi da al'ummar ƙasar Nijar za ta zage damce ta rungumi ayyukan noma da na kiwo. Ga dai irin wannan cin mutunci ko wulakanci, ka ji an ce an rihe mana iyaka can, nan an rihe ba wucewa, nan wuri an kace mana wutar lantarki, can wurin ba mu da ta cewa, nan wurin an tare hanya, abinci bai shigowa, wannan bai wucikewa. To idan a ce mun mai da hankali 'yan Nijar, mun yi aikin noman da yadda ya kamata, mun rungume shi yadda ya kamata, malam, da kiwon nan fa irin wannan ko ta same mu ƙasar nan da ya kun san dai a abin ya zo mana a cikin sauƙi, ya zama to dan mun yi tanadin ci maka mu ta a cikin ƙasar nan, maimakon mu tsaya mu jira mu ce wai kullum ko da yaushe sai an kawo mana cimaka, sai mun yi oda cimaka a wuri kaza, sai an yi mana oda daga ina daga can. To in aka tara hanya kuwa, sarakunan suka ce jama'a su kwantar da hankalinsu, wata rana sai labari. Al'ummar Nijar da Najeriya uwa ɗaya uba ɗaya muke, ba wanda ya isa ya raba mu, ko da ma wai an yi faɗa jiya da za a yi sai an shirya, mu haɗa kai mu zama tsinciya maɗaurin ki ɗaya 'yan Nijar. Ƙungiyar kuma ta yi fatan alheri ga al'ummar ƙasar Nijar da kuma fatan alheri zuwa ga wannan hukumar sojoji ta ceton ƙasa CNSP da kuma fatan samun damuna mai albarka a wannan shekara. To sai dai a wannan lokaci jaridar L'Enquêteur ta ce tun bayan kaddamar da matakin da ƙungiyar sai dai yawo ta kakaba wa ƙasar Nijar bayan wannan juyin mulkin na ranar 26 ga watan Juli, al'amuran tsadar kayayyakin masarufi sai ta yin tashin gwabran zabo suke ta yi. Jaridar ta ce yau ka diba ka gani malam, farashin budan man girkin kalaci dan litiri 25 wanda ke jika 21 da rabi, a yanzu maganar da ake ya kai jika 27 da rabi a Yamai. Sakon shinkafa dan kilo 25 wanda ke jika 11 da rabi, a yanzu maganar da ake ya kai jika 13 da rabi a Yamai. Sakon sukari dan kilo 50 wanda ke jika 31 da rabi, maganar da ake yanzu haka ya kai jika 34 a Yamai, wanda ga alama hawan nan kunnuwan ne jakkan na baya. A nemi ƙarago, a nemi ƙarago, a nemi ƙarago, a nemi kwaki. Gashi kuma yau da 'yan kwanaki ƙasar Najeriya ta kace wutar lantarki wadda take sayarwa ƙasar Nijar. Daɗa sai ƙaƙa kenan, amsa a gaba.
Kuma sai a makon gobe idan fa Allah ya yi.